Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina mana barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu rabbi, yau na zo mana da wata muhimmiyar magana ko kuma muhimmiyar jawabi akan ababen da suke ɗaure mana kai dangane da bambancin ruhanai da aljanu da mala'iku da fatalwu. Insha Allahu rabbi, a wannan bidiyo za a ji meye bambancin su, kuma meye mahaɗin su, kuma ya yake a cikin duniyar yanzu da kuma wacce ta gabata. In Allah ya yarda, za a yi ƙoƙarin faɗin abin da za a amfana insha Allahu rabbi. Kar a manta dai da liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki domin a amfana insha Allah. Ruhanai dai, idan muka koma kan magana muka shiga cikin bayanin mu kai tsaye, shi ne su dai ruhanai mala'iku ne, mala'iku ne, amma wanda yake da bambancin matsayi tsakaninsa da mala'iku da aka sani. Su ruhanai mala'iku ne da suke yi wa sauran mala'iku hidima, kamar a ce sarki ne da fadawansa. Kun ga dai in aka ce kamar yadda aka ɗau misali, sarki da fadawa duka mutane ne, to amma ai ba za ku haɗa sarki da bafade ba a wajen matsayi da daraja. To haka tsakanin mala'ika da ruhani yake, duk mala'iku ne amma su suke yi wa manya-manyan hidima. Domin su sun kasance kamar hadimansu ne ko fadawansu ne ko kuma masu na dai ƙarƙashinsu. Kuma su ruhanai su ne suke kusa da mu mutane, kuma idan mutum ya yi wani aiki ko kuma ya yi wani roƙo, to abin yakan tahowa ne har wajen ruhanai domin su suke kusa da mu, su kuma ake sa domin aiwatarwa. Amma duk dai za a fahimta a cikin bayanin nan insha Allahu rabbi. Sukan yi wa mutane hidima idan suka yi wani aiki mai kyau ko kuma suka roƙi wani abu ko kuma suke cikin wani abu. Suna taya su abubuwa daban-daban, musamman ababen da ba za su iya ba. Duk wani mala'ika da kuke ji an kira shi da mala'ika, to yana da waɗannan ruhanai a ƙarƙashinsa. Duk sanda mutum ya nemi wata buƙata, ai ba mala'ikan ba ne yake zuwa ya yi masa wannan hidimar kai tsaye. Ruhanai suke sawa su zo su yi maka. Kamar su Jibril, Mika'il, Israfil da Azra'il. Ai ba za ku taɓa jin an ce ga wani sirri da za ka yi domin ka kira Jibrilu ba, ko ɗaya daga cikin waɗannan ya zo ya yi maka wani hidima. A'a, ai ba za ka ga haka ba. To amma za ka ji an ce ruhani zai zo ya baka ko ya yi maka. Domin kasancewar su ruhanai su ne a ƙarƙashin mala'iku. Amma su ma duk mala'ika duk mala'iku ne. Amma su ma duk mala'iku ne. Sai dai su ƙananu ne, ba su kai girman waɗannan manyan ba. To shi ya sa ake kiransu ruhanai. Kuma su ne mutane, amma kuma su ne suke kusa da mutane wajen taya su mu'amala. Su kuma ruhanai suna iya sarrafa aljanu. So da yawan lokaci akwai halin da kake shiga na neman taimakon Allah, sai Allah ya amsa maka wannan buƙata taka, ko ta kawo ɗauki ko kuma ta kawar da wani abu da dai makamantansu. To sai ka ga mala'ikan da yake kusa da wannan karɓar wannan saƙon ya yi maza ya karɓa, ya kuma faɗa wa fadawansa, kamar hadiman nasu kenan ruhanai, su je su aiwatar, domin su suke kusa da mu, shi kuma yana kusa da Ubangiji. Misali, kar in dai ja ku da nisa sosai, ga wani ƙaramin misali. Kamar yanzu a ce sarki ko shugaban ƙasa ko wani dai attajiri mai jama'a wanda yana da mutane a ƙarƙashin shi da yawa, ana kuma kula da lafiyan shi sosai. Sai ya ce na baka gida ko na baka mota ko na baka kuɗi. Na kusa da shi ko PA ɗinsa ko wani abu wazirinsa zai gaya wa. Shi kuma wazirin, misali yanzu aka ce sarki ne, sai ya ce Na ba wannan kayan abinci a kwasa a je a bashi kayan abinci na bashi. To ka ga shi ya riga ya baka. Shi kuma waziri zai sanarwa misali da sarkin gida ko mai taska ya ce ga shi za ka ba da kayan abinci adadi kaza. To shi zai ɗauko ko kuma shi ma ya sa yaransa su je a ɗibo buhunhuna da abubuwa a kakkawo ma. Ka ga kenan shi sarki ya riga ya baka, bafadansa ya amsa, ya kuma sa fadawan ƙasansa ko ma'aikatan ƙasansa su je su yi. To a nan za ka ce ba sarki ba ne ya baka? Ko kuma za ka ce shi wannan wazirin ko kuma shi wannan da suka ɗibo suka baka su ne suka baka? Ka ga kenan sai da aka karɓi umarni sannan aka zo aka aiwatar da shi. Haka kawai ba za su zo da niyyar kansu haka kawai su zo su ɗauka su baka ba in ba tare da an ba su umarni ba, domin ba dukiyarsu ba ne. Shin ya kake gani a ce sun ɗiba su da kansu da ra'ayin kansu su sa hannu a dukiyar mai gari misali su ɗauka su baka? Ya kake ganin, wane hukunci kake tunanin za a iya musu? To misali na kawo muku ta yadda za a ƙara fahimta insha Allah. To sannan idan mugun abu ka tambayi ka roƙi Allah fa, ko mugun abu kake nufi kuma kake sa ran Allah ya maka ya baka dama a kan shi fa, Ubangijinmu Allah zai amsa maka domin ya ba wa mutane dama da talala ta ka yi mai kyau ko kuma ka yi akasin haka. Zai sanar da mala'iku, to su kuma sai su sanar da ruhanai, su ma kuma ruhanan sai su sanar da aljanu su ce musu wane ɗan wane ya nemi buƙata kaza kuma Allah ya amsa masa. Su kuma sai su zo su yi maka wannan abu da ya shafe su. Amma ga ƙaramin misali, akwai mugun 'yan aiki ko da a cikin mutane ne. Wani za a iya ce masa gwamna ya baka gida ko kuɗi don kai jari, sai ka ga an baka kaɗan ko kuma abin da ya ce a baka ba shi aka baka ba. Zai iya ce maka sai dai kun yi 50-50 ko kuma ya ce sai ka ringa masa kaza ko kaza. To misali aljani kenan. Inda ka yi haƙuri Allah zai iya baka, domin Allah ba a taɓa roƙonsa bai amsa ba, sai dai ko a ga jinkiri a ciki da sauransu. Kana roƙon Allah, Allah zai ce na amsa. Amma ya ba da umarnin a aiwatar ma wannan nufinsa ne. In ya ga dama a yi a kan lokacin, in ya ga dama sai a gaba, in ya ga dama kuma ya ma bari sai ka je lahira ka tsinci abin da ka roƙe shi. To haka nan yake. To saboda haka idan ka ce za ka yi gaggawa, misali in ƙara kawo muku wani misali, kamar yanzu kai tela ne ko kuma kana da kaya sutura sai ka kai wa tela ya ɗinka ma. Idan ka gaya mai ga ɗinkin da kake so misali ka ba shi lokaci zai ɗinka ma a natse kuma a kawo ma. Amma idan ka ce mai gaggawa kake, kai faka-faka kake so, tsarin cewa za ku yi, inda ɗinkin nan zai ma shi a 5,000, to in ka kai mai na emergency wala Allah ya ce ma 10,000. Ka ga kayan naka ne kuma kai ɗin za a ba wa, amma saboda ka ƙure lokaci ka yi ce gaggawa kake sai a baka a ninka ma kuɗi. To misalin haka aikin da aka yi shi da aljanu yake. Kana gani kaman aljani ya baka wani ƙarfi ko ya baka wani kuɗi ko ya baka wata dama. To dama Allah ya riga ya ƙaddarta abin nan zai zo. To amma kuma shi a bisa son ransa da kuma kwaɗayin shi zai coge ma wani abu ko kuma ya bari sai ka ringa girmama shi, sai kana mai wata hidima, sai kana kaza kana kaza. Wanda a ƙa'ida da ka yi aiki ma na asirai na sirri sannu a hankali buƙatar taka za ta biya, amma ba da wannan irin gaggawar da kake nema ba. To yanzu abubuwa da yawa ma suna faruwa a duniya wanda za ka yi aikin ma aljanin ma ya ƙi bayyana ko kuma ya ƙi zuwa ko kuma ka ga buƙatar ma kamar ba a ansa ba, alhalin an ansa. Saboda me? Ka gurɓata tunani. Wala Allah ko aikin ruhani ne ko aikin aljani ne, ba wai a'a buƙatar ce ba ta biya ba, a'a akwai ababen da baka yi shi daidai ba. Wala Allah an baka sunan Allah ko da yaren Ibrahimiyanci ko da Larabci ko da Turanci ko da ma wani yaren daban. Sunan Allah ne abin da ake so, kuma ka kyautata wa Allah zato, ka gyara tafiyarka, ka gyara mu'amalarka, sai wannan buƙatar da kake so Allah ya ida ma ita. To amma me in ismi aka baka ko wani aiki, to sai ka ɗauka a'a, wannan fa da kake ko wannan aikin da kake kawai shi ne zai sa hadimin ya zo. A'a, baka san cewa cikakkiyar biyayya ga mahaliccinka shi zai ba da dama har hadimin ya zo ba. Sannan fa mu sani Jibril, mala'ika Jibril, Azrafil, Asrafil, Mika'il, kai tsaye ba ka iya gane wanne ruhani ne ko kuma wannan ruhanin a ƙarƙashin wannan mala'ikan yake, wannan a ƙarƙashin wannan mala'ikan yake. Ba don komai ba, domin suna da ruhanai da yawa a ƙarƙashinsu. Suna da su kala-kala da yawa. Sai dai idan wani aiki ne ko harkar malamai ko hatimi haka da sauransu, to a nan za a iya gane maka eh, wannan fa hatimin ko kuma wannan tasrifin ko kuma wannan aikin na ijaba ko na meye na ƙarƙashin mala'ika wane ne. To wannan akan iya ganewa. Kuma me ake so? Za ka ga misali yanzu, in ƙara muku misali, za ka iya zuwa kana son ka ga shugaban ƙasa. To ba wai kai tsaye za ka je ka gan shi wani lokaci ƙila a barka ba, a'a, sai ka bi ka yi tawassali da wani ko ka kama ƙafar wani. To haka. Aiki mafi yawa bai yiwuwa, bai ci sai ka kama ƙafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma manyan bayin Allah wanda suka yi wa Allah hidima, suka kyautata kuma suka zama masu biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kuma sun sami izini, kuma kai ma aikin an baka izini. To shi ne za ka ga abu ya fi tafiya. Ba wai haka kawai aljani ko ruhani zai zo ya yi maka abu ba don kai kana ganin ka kira shi ko don ka bege shi. Wala Allah aikin aljani ne ko aikin ruhani. To amma fa sai dai ka roƙi Allah, ka yi wa Allah magiya akan wannan buƙatar, sannan fa ya yadda ya amince har wannan da kake son ya zo ya aiwatar ma da wannan aikin ya yi. Haka kawai ai ba za ka shiga fadar gun sarki ka ce a sarki, ba ta hannunka nake so ba tukunna, amma wazirin ka ɗan sa wannan misali mai kaddara kazan nan ya ɗauko min da girman kujerarka da kaza da kaza. Zai tsaya ne shi da kanshi ka sa shi a ruɗani. Shi ya kamata ka wa haka ko kuma sarkin ya kamata ka wa haka? To misali ne na kawo, Allah Ubangiji ya sa an gane. Su mala'ikun nan fa suna da yawa da yawa. Sannan kuma su ruhanan nan suna da yawa da yawa, tunda dukansu kun ga mala'iku ne, sai dai wasu sun fi wasu. Na san kun sani, kun karanta faɗin Allah da yake cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci mala'iku da yawa da yawa. Domin a ƙarƙashinsu, sannan ya ce a ƙarƙashin kowane mala'ika akwai runduna 70,000 ko sama da haka. To kun ga kenan ba su da adadi. Kuma in ba a manta ba, ai a sama ta huɗu akwai Baitul Ma'mur, wanda lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji ya faɗa cewa wannan shi masallaci ana zuwa ana yin sallah a cikinsa, mala'iku 70,000 suna zuwa, kuma an ƙirƙiri wannan masallaci ne tun kafin a halicci wannan duniya da muke ciki. Ba fa jiya ba, ba shekaran jiya ba, ba lokacin haihuwarka ba ko kakanninmu. A'a, tun kafin ma a halicci duniya. Kuma 70,000 ɗin nan idan suka zo suka yi sallah suka tafi, wasu ne za su zo, waɗancan sun tafi har abada ba za su maimaita ba. To kana ganin za ka iya gane yawansu ko adadinsu? Ba zai yiwu ba. To saboda haka ruhanai suna nan da yawa kaca-kaca. Haka mala'iku da suke wakiltar suna nan da yawa ba adadi. A ƙaramin misali kuma, ai kun ga akwai mala'iku na ranaku wanda aka ajiye irin su Rauƙa ya ilu, Samsa ya ilu, Ana ya ilu, Kashfa ya ilu, Jabra'ilu, ga su nan dai guda bakwan nan da su Mika'il. Waɗannan su ne masu wakiltar ranaku a ɓangaren mala'iku kenan. Duk wani abin da zai shiga ko zai fita na wannan rana a hannunsu mahalicci ya umarce su su aiwatar. Su kuma za ku ga akwai wasu aljanu da suke a ƙarƙashinsu su ma, irin su Murrata, Maimunu, Shamharushu, Abiyad, Ahmaru, to Ahmarul Jinni kenan, sai kuma ga su nan dai su ma nan. Kun ga kenan suna nan da yawa. Kuma me su da kansu waɗannan aljanu da kwamandoji na ruhanai ƙananu da suke nan a ƙarƙashinsu, su ma fa akwai runduna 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 da yawa a ƙarƙashinsu. Abin da ya fi maka sauƙi domin samun biyan buƙatarka, ka fara tawassali, ka kyautata niyya, ka kyautata zuciyarka da aika saƙonka inda ya dace. In ka tura shi inda ya dace gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, shi Allah zai ba da dama a zo a yi maka wannan abu ko kuma wannan buƙata taka ta biya cikin sauƙi. So da yawan lokaci ba ma ka kana cikin wani yanayi mai raɗaɗi ko na firgici, ka ma rasa ma addu'ar da za ka yi, sai ka ga abu yana shirin faruwa. Amma sai ka ga Allah ya gwabce ka a wajen, Allah ya kau da kai. Kenan ka ga ai ba Allah ba ne ya aiwatar ma da shi, amma da yardarsa da amincewarsa aka yi. Saboda me ya sa wasu kuma halittun da za su ringa kula da ƙananun halittu da masu ƙaramin ƙarfi da sauransu a ban ƙasa da kewayenta. Saboda haka ni dai shawara nake ba mu, don Allah duk wanda ya san zai yi wani aiki na ruhani ko na aljani, to ya yi tawassali da mahalicci, ya kama ƙafa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai fi samun abin nan cikin sauƙi. Shi aljani idan aka ba shi, saboda kai ka roƙa kuma daman shi shaƙiyi ne, an sakan mai dama, sai ya ma ƙwange ko ya ɗora ma wani diyya. Shi ruhani yadda aka ba shi haka zai baka, sai dai sai ka jira hukuncin Ubangiji, ba wani sa mai lokaci ko wani rana. Shi yasa magabatanmu da malamai har yanzu da irinsu sosai da yawa, za ku ga in suka riƙe aiki guda ɗaya sun riƙe su ta maimaitawa, ba za su nuna gajiyawa ba, domin sun san wani abin an ansa lokaci ne bai ba. Wannan mu kuma a yanzu, 'yan yanzu ba ma la'akari da wannan, ba ma muna da gajiyawa, muna da ƙosawa. To amma magana ta gaskiya, idan aka yi haƙuri za a cimma nasara kuma za a kai ga inda ake so. Insha Allahu Rabbi, ko a cikin aji ko a group dai zan ƙara bayani ta sauran matakan da ake iya bi da sauran ladduba da yarjejeniya da tsare-tsaren da ake bi gurin kamawa manufa sosai ga masu son wani aiki domin a ringa musu kashafi ko kuma su ringa wani tasrifi ko ma su sa abin da bai motsi ya yi motsi da yardar Allah. Za a bayar da shi musamman, ina tunanin a dai ajin da za a buɗe 20 ga wannan wata da yardar Allah. Za a fara rijista, za a shiga. Kuma kamar yadda muka faɗa a bidiyon da ya wuce, ababen da za a yi a wannan aji na koyar da chakra, fahimtar ruhi, ga su nan dai karatu dai mataki-mataki da su istikara kala-kala insha Allahu Rabbi. Na'am, sai mu koma akan bayanin yadda sauran wasu ɓangarori na duniya, musamman fararen fata, suke kallon tafiyar ruhanai da fatalwa da kuma mala'iku da aljanu. A yawancin tsarin imanin farare kenan, aljanu da ruhanai duka halittu ne masu ƙarfi, amma sun bambanta a yanayi da asalinsu. Sau da yawan lokaci ana kwatanta ruhi, rauhanai kenan, da rayukan matattu ko halittu masu tsarki na ɓoye. Su kuma aljanu galibi ana ɗaukar mahaɗar mugunta ce, sannan kuma su duhu ne da aka ƙirƙira daga duhu na azaba, wuta kenan, mai ƙarfi, kuma suna da shagala da shagalantarwa. Rauhanai an fi ɗaukar su a mutanen kirki da suka mutu, Wasu kuma sun fi ɗaukar su a masu girman daraja da aka haɗa su da mala'iku domin tsarkinsu da ɗabi'unsu da alkhairinsu, ko kuma su zama ‘yan tsaka-tsakiya, ma'ana su ba aljanu ba, su ba mutane ba. Waɗannan bayanin suna da ƙarfi sosai a duniyarmu ta yau ta ɓangaren fararen fata, domin kun sani ko a social media sun fi bayyanar da abubuwansu sama da tsari na malamai, musamman kuma malaman zaure. To waɗannan ina kawo muku bayani ne a kan su abin da duniya ta fi ta'allaƙi da shi. Idan muka taɓa bayani kuma akan fatalwa, to misali fatalwa an fi bayanin su a ruhohin a zaman kakanni kenan, ko ruhin da kawai yanayi ya bayar na maƙabarta, da kuma waɗanda suka mutu da ƙawa zuci. Sannan suna iya yin hulɗa da masu rai, mutane kenan, da ababe masu rai. Wani lokaci su ma suna aiki irin na aljanu, suna ba wa mutane damar yin abin da suke so na mulki ko jagoranci, sannan suna sa ɓarna da cutarwa. Sannan fatalwa da aljanu gaba ɗayansu ana ɗaukar su domin yarjejeniyar cutar da mutane ko rikiɗar da mutane zuwa ga aikata mugunta da zalunci. A wasu addinan sun ɗauka cewa suna ɗaukar cewa aljanu ma mala'iku ne, amma sun yi sanyi ko kuma sun zamo masu rauni, shi ya sa suka faɗo izuwa wannan duniya. Wasu kuma daga mutane suna ɗaukan aljanu ‘yan uwan mala'iku ne, amma da suka faɗo sai suka fi dangantaka da mutane, domin mutane muna son mallaka da ƙarfin iko, su kuma sai suka zama jarrabawar mutane, kuma suka zama masu ba wa mutane wahala da tursasa su, ta yadda sukan iya ɗora wasu a jagoranci domin muguntarsu da kai kan mutane da yawa. Ma'ana muguntarsu ta haɓaka, ya zama in sun ba wa mutane aƙalla 10, to su kuma mutane 10n nan su zama azzalumai masu cutar da mutane 100. Aljanu suna da alaƙa da mugun nufi, kaso mafi yawansu haka suke, su kuma ruhanai ba haka suke ba. A taƙaice dai aljanu sun samo asali ne daga duhun wuta, ɓangaren reshen mugunta, kuma ita take musu daɗi, da ita kuma suke samun cikar ƙarfi, har suke jin suna da wani ƙarfi na daban. Su kuma ruhanai sun samo asali ne daga duniyar matattu da aka fifita ta zuwa ga wasu ɓangarori, a faɗar duniya kenan nake kawo muku. Sannan kuma aka fifita su sama da waɗanda suke cikin duniyan nan, sai dai suka zama abokanan kuma mu'amala da mutanen wannan duniya. Amma mu sani wannan bayanin na ƙara fito da shi ne domin ba wani ɗan uwa malami amsa ga tambayoyinsa insha Allahu Rabbi. Sai na ga dacewar a fito da bayanin ma YouTube domin wasu ma su amfana. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan ina ƙara sanar da mu akan cewa za mu buɗe group na manya da na yara insha Allahu Rabbi. Wannan wata na da muke ciki na August za a fara 20 ga wannan wata, za a fara registration. Ga mai buƙata, in Allah ya yarda, zai iya ɗaukar number mu ya yi magana domin a sa shi a cikin wannan makaranta da za a buɗe da yardar Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa a fara a sa'a. Ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da haka nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'assalam.